Har yanzu fuskokin da ake ɗauka ba a ɗauki hanyar gyara ba. Da an tashi maganan da za a yi magana 10 zuwa 20 ana maganan jami'an tsaro, jami'an tsaro. Amma abin da yake farko shine, waye ma ya san dajin gidansa?
Mutanen da suke cikin dazuzzukan nan, musamman idan baka ba su ilimi na addini ba, baka ba su ilimi na boko ba, to za ka tasar da wata al'umma ce wadda ba abin da ta sani, ba ta da gaba.
Ba mamaki wannan kisan da aka yi wa shi Kacalla yana kallon a matsayin wata tamkar nasara ce da ke nuna cewa jami'an tsaro sun riga sun gano bakin zaren, koko me zaka ce?
Muddin za a zo ana kashe 'yan ta'adda a wani yanki a kuma ba a ɗauki mataki na bai ɗaya ba na yaƙi da irin waɗannan 'yan ta'adda, to gaskiya za a ci gaba da samun kashe-kashen jama'a.
Wannan ta'addancin ya yi yawa kuma ya daɗe ana yin sa.
Idan misali aka tafi da wannan tsari a haka, wani irin hali sha'anin harkar ilimi zai koma a Najeriya, musamman ma ga su ɗalibai da sai ake ƙoƙarin zuwa sun samu wato wani karatu kuma sun samu ƙwarewa, sannan kuma sun samu wato hanyoyin da za su ba shi har sun tantance da ƙwarewa za su tafi manyan makarantu na gaba da sakandare?
Irin wannan kutse da ake yi, so nawa ana kutse a bankuna wanda za a ga cewa an je an saci kuɗaɗen mutane da dama. Saboda ka wannan abin da ya faru a JAMB, har a ce maka an gano irin waɗannan badakala 4,000 da wani abu.
A watan Mayu ɗin nan aka saki sakamakon jarabawa a wannan hukumar JAMB ɗin da ake magana cewa mutane kusan kashi 70 sun faɗi a wannan jarabawa, sun samu ƙasa da kaso 200 wanda zai ba su daman shiga jami'a da sauran guraren karatu.
Ya za a yi mutum a ce an iya sakewa har thumbprint, ya aka yi suka yi passing har aka samu wannan thumbprint? Shine tambayan farko.
Wannan wani abu ne wanda za a ce ɗan ƙanƙani wanda kuma za a yi amfani da fasahar ta zamani domin a toshe irin waɗannan badakala da suke faruwa, wanda zai sanya a samu jarabawa mai inganci wanda za a daina samun irin waɗannan kurakurai da aka samu, musamman na fito da jarabawa, musamman ma ita ma kanta hukumar shirya jarabawan Afirka ta Yamma, wato WAEC.
Abin da nake kira da hukumomi, musamman ita hukumar ilimi ta ƙasa, cewa waɗannan fasahohin zamani da ake amfani da su, kamar da na faɗa baya cewa ƙasashen da suka ci gaba, Amerika da duka sauransu, su suka ƙirƙiro na abin, su suke amfani da shi. Mu ara aka kawo mana muke amfani da shi. Saboda haka su a gurarensu ba a samun wannan matsaloli da muke samu. To me yasa zai zo cewa Najeriya ne kullum duran da aka zauna jarabawa nan sai ka samu cewa an fidda matsala ɗaya ko biyu?